Sama jannati. Ana abin da ya yi ƙasa kan da ana rage shi ne. Yau ya yi sama. A kula ka ɗora su a nan. Ƙasa ƙasa ɗin, amma dai ba shi kawai. Shi kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء، إنه خبير بما تفعلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ikhwani fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 25 ga watan 7, shekara ta 2013. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratun Naml, amma tafiya ta yi nisa, muna can dab da bakin boda. Alaramma, ban sani ba ko za ka tuna mana inda muka kwana.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Allah maɗaukakin sarki.
صنع الله الذي أتقن كل شيء. إنه خبير بما تفعلون.
Allah maɗaukakin sarki yana ci gaba da labarta mana abubuwan da za su faru a ranar tashin alkiyama da alamominta. In ba mu manta ba, jiya Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana busa da za a yi a cikin ƙaho. Idan an yi wannan busa, dukkan wato wani mai rai zai firgita, in ji Allah maɗaukakin sarki.
Muka ce wannan busa ta firgita, wato ita ce busa ta farko wacce duk wanda ya ji ta zai mutu, kamin daga baya a yi busa ta biyu. Busa ta biyun ita ce wacce in an yi ta, wa kullun atauhu dakhirin, kowa zai zo wajen Allah yana kaskantacce. Lokacin ne kaburbura za su tsage, ƙasa ta kekkece, duk waɗanda ke cikin kaburbura su fifito gaba ɗaya. Haka za mu yi ta bulbulowa a wannan lokaci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni ne ƙasa za ta tsage in fara fitowa. Kowa da ya fito zai samu mala'iku biyu suna jiransa. Ɗaya mala'ika prosecutor ne, ɗan sanda mai gabatar da ƙara wanda zai gurfanar da shi a gaban kotun Ubangiji. Ɗaya witness ne, yana ɗauke da fayil ɗin da ɗan adam ya aikata abin da ya aikata gaba ɗaya, shi ne zai ba da shaida a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Daga nan kowa zai tafi wajen Ubangiji. Shi wannan kiran wato shi ne kira da kowa zai ansa. A nan duniya akwai kira na masu wa'azi. Idan masu wa'azi suka kira, wanda ya ga dama ya ansa ko wanda ya ga dama ya ƙi ansawa. Amma shi wancan kiran kowa zai bi wajen mai kiran. Yawma izin yattabi'una da'iya la iwaja la.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Shi mai wannan kira a wannan rana in yayi kira zaka ga an bi, ba wani mai karkacewa, in ji Allah. Allah ya ce wannan rana ne zai kira ku, ku ansa masa tare da godiya, har ma ku rinka zaton zaman da kuka yi cikin kabari ba wani dogon zama kuka yi ba, zama ne ɗan gajere. Mutum zai ga zaman da ya a cikin kabari kamar bai daɗe ba, alhali shekaru masu yawa haka ya yi na haka ya cikin kabari. To bayan mutane sun fito, sai Allah ya ce wa taral jibala, kana ganin duwatsu, tahsabuha jamida, sai ka ɗauka a daskare suke, a sandare. Amma Allah ya ce wahiya tamurru, za ka gansu suna shuɗewa a wannan rana marar sahab, yadda gajimare ke shuɗewa. Duwar watsu za a niƙe su, a kwankwatse su, sannan a tarwatsa su, a sheƙe su, iska ta rinka ɗiba su. Abinda zai samu wayannan manya-manyan duwatsu da muke gani kenan, shine ma'anan kalla iza dukkatil ardu.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Na'am.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Wa yasalunaka anil jibali.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
To ya duniya za ta zama?
فيذرها قاعا صفصفا. لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Wannan ƙasa da muke gani, Allah ya ce za a niƙe ta. Allah ya ce kalla, a'aha, iza dukkatil ardu dakkan dakka, yayin da aka niƙe ƙasa niƙewa, dakkan dakka, ai dakkan ba da dakkin, niƙewa bayan niƙewa, haka za a niƙe wannan ƙasa da muke tafiya a kanta. Wa yas'alunaka anil jibal, to an ce za a niƙe ƙasa, kafirai suna tambaye ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko sahabbai suna tambayar ka anil jibali, dangane da duwar watsi, ya za a yi da su a wannan rana da za a nike ƙasa? Sai Allah ya ce faƙul, ka ce da su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai sheƙe su sheƙewa. Duwatsun za a nike su, in an nike su sai a sheƙe su. Idan ka kalli duniya fili ne tarwal, ba tudu ba gangare, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka sa mu cika da imani, mu tashi da imani a wannan rana. Shine wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Allah ya ce sun Allahi alladhi atqana kulla shay.
Wannan aiki ne na Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kyautata halitta kowane abu. Duk wani abu da ka gani, Allah Maɗaukakin Sarki shi ya kyautata halittarsa. Kuma a duk halittun da Ubangiji ya yi, ba wanda Allah ya kyautata halittarsa kamar ɗan Adam, sai dai idan bai gane daraja da kima da Allah Maɗaukin Sarki ya mashi ba. Amma ɗan Adam Allah ya yi mai ya kyautata halittarsa. Ba wata halitta da Allah ya yi mata da tsari da kyautatawa irin halittar ɗan Adam. Shi yasa in ya butulcewa Allah ya cancance shi azaba. Duk wata halitta da Allah ya yi, wato dabbobi da baki suke cin abinci, ko ba haka ba? Ɗan Adam fa da me yake cin abinci? Sai ya ɗauko ya latsa tukunna ya ji ba matsala kamin ya kai baki. Yayin da zai kai bakin kuma, bakin sai ya kai shi kusa da hanci. Kan ya shiga bakin sai hanci ya sunsuna. In hanci ya ji akwai matsala, sai a taka wa hannun burki ba tare da abun ya isa zuwa ga baki ba. A duk halitta Allah wa aka yi wannan gatar? Ba wanda aka yi wannan gata kaman wa? Kaman ɗan Adam. Duk wata halitta Allah, duk wata halitta da kaga tana ta tsaya kan kafa biyu, to ɗan Adam ne. Banda ɗan Adam ba wata halitta Allah da ke tsaye akan kafa biyu tana miƙe car. Duk abin da ka gani kan kafa biyu kafe shi aka yi. Ɗan Adam ne kawai ba kafe shi aka yi ba yake tsaye akan me? Akan kafa biyu. Ko signboard kafa nawa yake da shi? In ana so ya tsaya sai an yi me? Sai an kafe shi. In ba kafe shi ba, ba zai iya tsayawa ba. Ɗan Adam ne zai tsaya akan kafa biyu, ya gudu akan kafa biyu, ya taka burki akan kafa biyu, ya yi ribas a kafa biyu, ya sha kwana a kafa biyu, ya yi U-turn a kafa biyu. Wannan duwa ke da wannan dama? Ɗan Adam shine wanda Allah maɗaukin sarki ya yi wa wannan. Sannan inda ɗan Adam zai ƙara burge ka gane yadda aka kyautata halittarsa. Yanzu ku ga mutanen da suka taru a wannan wurin, kowa irin zamansa daban, ba zama iri ɗaya kai ba, ko iri ɗaya kai? Kun ga wannan yadda ya zauna ya harɗa kafafu, kun ga yadda ɗan Bala ya zauna, ga wani can ya zauna ya miƙe kafafu, ga wani ya kishingida, ga wani ya, kowa irin zamansa daban ko? Wayanda suke kan kujera irin zamansu daban. To ɗan Adam ne kawai zaka tara su da yawa, kowa ya zama kala daban. Idan ka tara raƙuma in sun kai 50, duk zama iri ɗaya za su yi, ko ba iri ɗaya za su yi ba? Idan ka tara awaki in sun kai 50, kowace zaman ta kala daban ko duk iri ɗaya za su yi? Duk iri ɗaya za su yi. Ɗan Adam ne kawai aka ba dama zama ma ya zaɓi irin zaman da yake so sannan ya yi. Sannan shi ɗan Adam shi Allah ya ba dama ya zagaya duk inda yake so a duniya kuma ya dawo gida. Wannan wa ya samu wannan damar? Ɗan Adam. Yanzu bishiyar da ke ƙofar gidanka in shekara 100 za ta yi, ba za ta san me ake yi a cikin anguwar ba. Inda take kafe a nan take kafe, babu inda za ta motsa. Sannan ɗan Adam ne kaɗai ke canja kama. Yanzu idan ka samu farar tinkiya, kaga gashin ta zai burge ka. To da za a samu jar akuya ta zo kusa da tinkiyar, sai farar tinkiyar sai jar akuyar sai ta bata sha'awa, za ta iya komawa ja? Ba za ta iya komawa ja ba. Ina fata an fahimci wannan. Ɗan Adam ne kaɗai ke da wannan damar. Yanzu na sa riga bulu, ɗan Bala ya sa riga fara. Idan ta ban sha'awa, ni ma ina so in koma fari dan na ga yayi fari kal, sai in je in nemo farar riga, ni ma sai in saka, sai in koma fari kal. In wani ya sa ja, sai in nemo ja, sai in koma jawur. In wani ya sa koriya, sai in samo koriya, sai in zama kore shar. Wa Allah ya ba damar caccanjawa irin wannan? Babu wanda Allah ya ba wannan sai ɗan Adam. Ɗan Adam Allah ya kyautata halittarsa. Shine sun Allahi allazi atqana kulla shay. Wato aikin Allah ne wanda ya kyautata kowane abu. Shi kansa dutse da ƙarfinsa da ƙwarinsa, wa ya kyautata halittarsa? Allah madaukakin sarki. Amma shi ɗan Adam shine Allah ya fi girmamawa fiye da kowa a wajen halittawa. Allah ka gafarta mana. Yanzu idanu da aka sa maka a gaba, da Allah ya ga dama sai ya sa ma a tsakar kai. Idan kana so ka ga abu sai ka ɗauka ka ɗora shi saman kai tukuna ka ga menene. Na'am, kaga idan ana ruwan sama ka samu matsala. Idan ana rana ba dama ka sa hula. Yau ka sa hula ka rufe idanu, ya zaka ga gani? Akwai matsala ko ba matsala? Sannan idanun naka ga su ƙanana, ba girma ne da su ba, amma suna ganin ko ina. Kaga idon kyamara ya fi naka girma, amma yanzu za a ɗauke ku hoto, in kuna da ɗan yawa haka sai ka jana cewa kai ka ƙara matsowa ta nan, ba haka ba ba za ka fito ba. Na'am, amma ɗan Adam idanun 'yan ƙanana ga su nan, Amma yana ganin ko ina da ko ina. Sannan da idanun yake full light, da idanun yake dim, sabanin na mota. Ita mota idon da ake full light da shi, da shi ake dim da wani daban ko? Sai ma an taɓa wani wuri kamin a yi full ko a yi dim. Da Allah ya ga dama kai ma haka za a yi ka. A sa ma dan wani makallami a nan, in za ka hangi nesa full light sai ka dan tura shi gaba. In za ka kalli gefe da gefe a sa ma wani gindin kunne, shine trafficator. Da an samu matsala ko da ba a samu matsala ba. Amma ka ga yadda Allah yake halittarsa, sun Allahi alladhi atqana kulla shay. Sai Allah ya ce innahu khabirun bima taf'alun. Lalle shi Allah madaukin sarki masani ne, kuma zai ba ku labari dangane da abin da kuke aikatawa a ranar tashin alkiyama. Wato tafiyar duwatsu yana daga alamomi na tashin alkiyama, in ji Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce mai a gaba, larama?
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Allah ya ce man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da alhasana, abu mai kyau, falahu khairun minha, Allah zai bashi mafi alkhairi daga abin da ya zo da shi. Menene alhasana? Ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine shahadatu Allah ilaha illallah wal amalu salih. Ka zo da kalmar shahada da kuma me? Da kuma aiki mai kyau. Menene aiki mai kyau? Aikin da ya cika sharuɗa guda uku. Shar'i na farko, Allah ne ya ce ka yi, in ba shi ya sa ka ba, ba zai biya ba. Shar'i na biyu, ka yi aikin dan Allah. Shar'i na uku, wajen yin aikin ka yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine man ja'a bil hasanati to falahu khairun minha. Allah zai baka sakamako fiye da abin da ka zo da shi. Alhasana aka ce kalmar shahada, domin duk ibada babu wacce take da girma da ƙarfi kamar la ilaha illallah, saboda ita ce miftahul janna, ita ce ki da ake buɗe aljanna da shi. Duk wanda kaga ya shiga aljanna sai da ya zo da wannan makulli, wannan mabuɗi, wannan ki da za a iya buɗe aljanna da shi. Menene ki ɗin? Muka ce shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato ita ce kalma mafi girma, kalmar shahada, saboda ita Allah ya turo annabawa gaba ɗayansu. Kalmar shahada, saboda ita Allah ya saukar da littattafai. Kalmar shahada, saboda ita Allah ya halicci wuta. Kalmar shahada, saboda ita Allah ya halicci aljanna. Kalmar shahada, saboda ita Allah ya halicci sikeli wanda ake auna lada da zunubi. Dan in baka zo da ita ba, ba wahala ma auna maka sikeli, sai ka zo da ita sannan magana a ɗauko sikeli a auna ladarka da zunubinka za ta taso. To sikelin karan kansa Ubangiji ya halicce shi ne saboda me? Saboda kalmar shahada. Saboda kalmar shahada aka yi siradi, dan sai waɗanda suka kiyaye ta da ka'ida ta za su iya tsallakewa. Duk wanda bai kiyaye ba dama zai yi a dungure sallan mage ne a cikin wutar jahannama. Maganan ya tsallaka ma bata taso ba. Kenan saboda kalmar shahada wato aka ainihin wato yi wato ainihin siradi. Saboda kalmar shahada Allah ya ba da daman ceto a ranar tashin alkiyama. Duk wanda bai zo da kalmar shahada ba, maganan a cece shi a tashin alkiyama ma bata taso ba. In ya shiga wutar jahannama sai ya dawwama a ciki khalidina fiha abada. Shi yasa kalmar ta zama babu kalma mai tsada a wajen Allah madaukin sarki kamar ta. Ita ce kalmar da in ka faɗa jininka ya samu tsaro, jininka ya samu security. Usama ɗan Zaidu a fagen daga ya bi wani kafiri da gudu. Da suna karawa, kafiri ya ga abin yi wuta ta yi wuta, ya fita da gudu. Usama ya bi shi, ya ɗaga takobi zai sare shi, sai kafirin nan ya ce la ilaha illallah. Usama ya ce yanzu da kaga mutuwa, sai ya sare kanshi. Da ya koma aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, sai annabi yake zargin Usama, yake ce masa a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, yanzu zaka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, ya zaka yi da la ilaha illallah sa a ranar tashin alkiyama? Usama dan Zaidu ya ce sai da ya burin ina ma a ce a wannan ranar ne ya musulunta. Saboda haka duk mutumin da ya faɗi kalmar shahada babu dama a taɓa shi, babu dama a kashe shi, sai dai idan ya zo da abin da ya warware kalmar shahadar. Amma matuƙar bai zo da abin da ya warware ta ba, dole ka yadda cewa shi musulmi ne, babu dama ka kafirta shi.
Babu dama ka fidda shi daga addinin Musulunci. Wannan kalma shi yasa take da nauyi akan sikeli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar tashin alkiyama akwai mutumin da za a zo da shi, laifuffukan da ya aikata manya-manyan littattafai ne guda 99, duka shi kadai ya cika su da zunubi. Kowane littafi ɗaya, in ka tsaya farkon littafin ba za ka hangi ƙarshensa ba saboda girman littafin, amma duk wa'annan littattafai shi ya cika su da zunubi. Za a tara masa wa'annan littattafai gaba ɗaya. Allah madaukin sarki ya ce, mun ƙara maka ko mun rage maka, mun zalunce ka? Ya ce, ya Allah, ba a zalunce ne ba, duk abin da ke ciki ne na aikata. Sai Allah madaukin sarki ya ce, to kana da wata lada da za a auna? Ya ce, ya Allah, ba wata lada da nake da ita. Sai Allah madaukin sarki ya ce, ka manta ne, mu mun aje maka wani abu da ka aikata. Sai a ɗauko masa wata yar bidaga, ƙaramar takarda mai kama da ID card. Abin da ke rubuce a jikin takardar shine la ilaha illallah. Sai Allah ya ce, wannan kai ka faɗa muka aje maka, saboda haka a sa sikeli a auna. Ya ce, ya Ubangiji, wannan ya takarda ya za ta da wa'annan littattafai? Allah ya ce, mu dai a nan gurin ka'ida ce sai an auna. Sai ya aje sikeli, a sa mala'iku su kinkimi wa'annan manyan-manyan littattafai guda 99 su ɗora a gefe ɗaya na sikeli. Sai a ɗauko wannan ‘yar takarda mai la ilaha illallahu a rubuce, sai a ɗora a ɗaya gefen sikelin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fatashati sijillatu wa saqulatil bitaqa. Wannan kinkima kinkiman littattafan da nauyinsu, wannan ‘yar takarda mai la ilaha illallah ita kaɗai za ta rinjaye wa'annan littattafan gaba ɗayansu. Wannan mutumi da ya yi kasake yana jira a kama shi a wutar jahannama da shi. Sai a ce, kai daga kanka, sikelinka na lada ya samu rinjaye. Sai ya daga kansa, da ya duba sai ya ga zunubi, wato ladar ta rinjaye zunubi. Sai a ce masa, kama hanya ka tafi aljanna. Wannan shi yake nuna maka babu abin da ke da nauyin la ilaha illallah akan me? Akan sikeli. Shi yasa malamai suka ce man ja'a bil hasana, wato shine wanda ya zo da wannan kalma mai tsada, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal amalu salih, sannan kuma yi aiki na ƙwarai. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce falahu khairun minha, Allah za a bashi mafi alkhairi ga abin da ya faɗa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wahum, sannan su kuma min faza'in yawma izin. Kuna mana surutu a nan, kuna raba mana hankali. Wahum, Allah maɗaukin sarki ya ce sannan su kuma min faza'in yawma izin, daga firgici na wannan ranar tashin alkiyama, Allah maɗaukin sarki ya ce aminuna, za su zama masu amintuwa. Wato duk razanar da za a yi a ranar tashin alkiyama, su Allah maɗaukin sarki zai kare su. Wannan shine ma'anar la yahzunuhumul faza'ul akbar.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Allah maɗaukin sarki ya ce irin waɗannan mutane la yahzunuhumul faza'ul akbar, wato firgita mafi girma ita ce firgita ta ranar tashin alkiyama. Allah ya ce ba za ta jefa su cikin bakin ciki ba a ranar tashin alkiyama. Wato saboda sun zo da me? Sun zo da alhasana, sun zo da kalmar shahada, sannan sun zo da me? Sun zo da al'amalu salih. Shine la yahzunuhumul faza'ul akbar. Allah ya ce wa tatalaqahumul mala'ika, mala'iku za su rinka gamuwa da su a filin tashin alkiyama, suna tarbar su, suna musu albishir, suna taya su murna, suna cewa haza yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Wannan ita ce rana wacce aka kasance ana muku alkawarinta, ranar da Allah ya muku alkawarin zai girmama ku, zai karrama ku, zai kai ku aljanna, ita ce wannan ranar. Allah ka sa muna cikin irin wayannan mutane. To wayannan su ne mutanen da Allah madaukin sarki ya ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'in yawma izin aminuna. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba?
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Allah madaukin sarki ya ce wa man ja'a bis sayyi'ati, amma waɗanda suka zo da mummuna abu. Menene mummuna abu? Malamai suka ce shirka. Shine me? Shirka ita ce as-sayyi'a a cikin wannan aya, wato kishiyar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Ita shirka ita ce kishiyar la ilaha illallah. Ita kuma bid'a ita ce kishiyar me? Ita ce kishiyar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk ƙoƙarin da zaka yi a rayuwarka, yi ƙoƙari kaga ka tsallake wa tarko na shirka. Tarko na shirka, yi ƙoƙari ka tsallake shi gaba ɗaya. Ita shirka duk wacce ka bari ta kama ka, to in ba sa'a ba sai ka dawwama a wutar jahannama. Wannan shine babban hatsarin da shirka take da shi. Ita kuma bid'a, ita hatsarinta nuna wa annabi bai iya ba ne. Nuna wa annabi ba shine dan aikan da Allah ya turo ba. Nuna wa annabi ne akwai wata shiriya wacce tafi shiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sanda zai kuɗuba yakan ce, "Fa inna asdaqal hadisi kalamullah wa ahsanal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." To idan ka zo da wata bid'a, ka zo da wata hanya ce ita ma da za a iya bi a samu lada a wajen Allah. Kana ganin wannan hanyar in an bi Allah zai ba da lada, kuma ba annabi ya zo da ita ba. Kenan kai yanzu ka fi annabi ilimi, kai ka fi sanin annabi sanin me ya kamata a yi. Kai kana da wata hanya da za a iya bi a shiga aljanna ba ta hanyar saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wannan shi yasa Allah yake fushi da bid'a. Allah ya fi fushi da bid'a fiye da sabo, fiye da ma'asiya. Sufyanu Sauri wato yana cewa, wato albid'atu ahabbu ila shaytani min al-ma'asiya. Shaytan ya fi murna da farin ciki in ya mai da kai dan bid'a fiye da ya mai da kai mazinaci, fiye da ya mai da kai dan giya. Ya fi jin daɗi, ya fi farin ciki ya ga ya mai da kai dan bid'a fiye da ya mai da kai mai sabon Allah madaukakin sarki. Me yasa? Yace fa innal ma'asiyata yutabu minha wa ammal bid'a fala yutabu minha. Yace domin sabon Allah, duk mai sabo ya san Allah yake sabawa, ana sa rai ya tuba ya daina. Amma matsalar shi dan bid'a, bayan ya saba wa Allah, ya fusatar da Ubangiji, ya yi wa Annabi Muhammadu zanga-zanga sallallahu alaihi wasallam, a haka kuma gani yake ma akwai lada da Allah zai ƙirga ya bashi. Saboda haka shi maganar tuba bata ma taso a wurinsa ba. In ka zo kana masa wa'azi ma rikici zai yi da kai, ya yi ƙoƙarin nuna maka ma kana so ka raba shi da hanyar annabi ne. Wannan shine matsalar me dan bid'a. Shi yasa take kishiyantar me? Take kishiyantar sunna. Wannan ne yasa da'awa ta ƙungiyar Izala ya zama ba ta daga kafa akan me? Akan shirka. Shirka an mata full light, ba daga kafa, ba mu sassauci akan abin da ya shafi shirka, ba compromising. In dai an ce wannan shirka shirka ce, ba mu yadda da ita. Ta kowane gefe za ta bullo kuma sai mun taka mata burki, ba za mu taɓa barinta ta sake ba. Duk yadda ta canja kama ta zo, ba za mu bar ta ba. Ita kuma bidi'a ita ce director protocol ta shirka. Idan shirka za ta zo Yola, ba ita za ta fara zuwa ba, bidi'a za ta fara turowa, ta ce ki je ki dubo mana ya yanayin garin yake, ya tsare-tsare. To bidi'a sai ta zo ta baje koli. Idan bidi'a ta karɓu, ta ainihin baje koli, ta ga komai ya kankama, to a lokacin ne sai ta buga wa shirka waya, ta ce to yanayi ya yi daidai, ranki ya daɗe, kina iya ƙarasowa. Duk mutanen da suka dulmiya a cikin bidi'a, da shirka ta zo cikin gajeren lokaci za ta kwashe su ta tafi da su gaba ɗaya. Allah ka raba mu da bidi'a, sannan ya Allah ka raba mu da shirka. Wannan su ne manya-manyan bala'i. Yi ƙoƙari ka ga baka je gaban Allah da su ba a yaushe? A ranar tashin alkiyama. Saboda haka ya ku bayin Allah, idan kuka ji muna wa'azi akan shirka, ba muna yi ne don mu more ba, ba muna yi ne don mu ba wasu haushi ba. A'a, muna yi ne saboda mun san hatsarinta, muna yi ne saboda mun san rikicin da ke cikinta, mun san matsalar da take haifarwa ɗan adam a ranar tashin alkiyama. Kuma matuƙar ka kuskura ka je da ita gaban Allah, to ka riga ka shiga uku. Ba a gyarawa a lahira, a nan duniya ake gyarawa. Wannan ne dalilin da yasa za ku ga mun matsa da wa'azi akan tauhidi, mun matsa da wa'azi akan shirka, har ma wasu suke ganin kamar mun matsa musu lamba. Bid'a ita aikin banza ce, ta wahalar da kai, ta hana ka sakewa, ta karya ma ƙarfin tattalin arziki, ta wargaza ma gida, ta canja maka kama, ta mai da kai ba ƙauye, ta mai da kai sakarai, kuma ba lada, kuma ka tafi wuta a lahira. Dan me za mu ga al'ummar mu a cikin mu shiru? Idan muka shiru, Allah ba zai bar mu ba sai ya tambaye mu ranar tashin alkiyama. Wannan ne dalilin da yasa muke faɗa a koyaushe. Allah ya ce wa man ja'a bis sayyi'ati, duk wanda ya zo da asayyi'a. Malamai suka ce asayyi'a wannan ayar ana nufin me? Ana nufin shirka, bautar wani Allah. Allah ya ce fa kubbat wujuhuhum fin nari, wayannan za a kifa fuskar su a cikin wutar jahannama, inji Allah. In aka ce fa kubbat, akan fuskokin su a kife, haka mala'iku za su danna su a cikin wutar jahannama. Shine fa kubbat wujuhuhum fin nar.
Irin su ne Allah ya ba da labarin su, ya ce fa kubukibu fiha hum wal gawun.
فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون.
Allah ya ce fa kubukibu fiha, mushrikai a ranar tashin alkiyama za a kifa su a cikin wuta, in ji Allah madaukin sarki. Allah ya ce hum, su, walgawun, da sauran halakakku waɗanda ba su bauta wa Allah madaukin sarki ba, waɗanda suka haɗa Allah madaukin sarki da wani a wajen bauta, shine fa kubukibu fiha hum walgawun. Allah ya ce bayan an kifa su, to kuma sai a kamo wasu a ƙara dannawa, shine wa junudu iblis ajma'un, da rundunar shaidan gaba ɗayansu, sai kuma a tattaro sai a sake dannawa. Wannan ya nuna shaidan yana da me? Yana da runduna. Ya Allah, ka sa mu cikin rundunar ka, ba cikin rundunar shaidan ba. Wannan shine ma'anar wa man ja'a bi sayyi'ati fakubbat wujuhuhum fin nari. Sai a ce da su, Allah madaukin sarki sai ya ce hal yujzauna, ba komai ake sakan ka musu da shi ba illa hal tujzauna.
Ma hal tujzauna illa
Sai a ce da su ba da komai ake sakan ka muku ba illa ma kuntum ta'malun, face da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء.
Na'am.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗa wa mutanen Makka, inna ma umirtu, abin sani kawai an umurce ni, an a'budu rabba hazihil balda, in bauta wa ubangijin wannan garin. Wani gari ne wannan garin? Shine garin Makka. Allazi harramaha, wanda ya haramta zubar da jini a cikin wannan garin. Wato a nan gurin an nuna girman garin Makka da matsayinta. Me yasa aka girmama ta? Saboda Makka Allah ya bata abubuwan da duk duniya ba garin da yake da shi. Duk duniya ba garin da ke da ɗakin Ka'aba sai wani gari? Makka ita kaɗai ke da ɗakin Ka'aba. Duk duniya ba garin da ke da rijiyar Zamzam sai wani gari? Sai Makka ita kaɗai ke da rijiyar Zamzam. Duk duniya ba garin da ke da Safa da Marwa sai wani gari? Sai Makka. Ita ce mahaifar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan duka abubuwa ne da Allah ya girmama Makka da su. Bisa wannan sai Allah ya mai da Makka ta zama haram. Haramun ne a zubar da jini a cikin garin Makka, haramun ne. Ba zan manta ba, mun taɓa zuwa aikin hajji. Abun bakin ciki, wani ɗan Najeriya a ɗakin Ka'aba ana ɗawafi, ka ji takakka, shi saboda tsabar taurin kai sai da ya je ɗakin Ka'aba kusa da ɗakin Allah, shi a nan ne zai yi shegantaka. Kawai wata mata da wallet ɗinta, irin kwagiri da ake sa kuɗi a ciki, kawai ya ɗauko reza, ana ɗawafi cikin furmutsutsu, zai yanke mata kwagiri. Farka wannan da zai sai farke cikin wannan matar a ɗakin Ka'aba. Jini ya rinka kwarara, kuma aka kama shi. Gaba ɗaya tayil na ɗakin Ka'aba, gefen ɗakin da ake ɗawafi, ya jike da jini, mutane na taka jini a jikin ƙafafuwansu. Matar ta faɗi tana ƙugi a wannan lokaci. Sai da aka zo aka ɗauke mata aka cire ta, sannan ma'aikata suka zo suka kakkama hannu suka zagaye inda jinin yake. Ana ɗawafi sai dai ka zagaya ta bayansu, ana sa Dettol da wasu chemicals ana goge wannan jinin da ke kan tile. Ƙarshe kuma matar ta mutu. Shi wannan yayi me? Yayi kisan kai. Hukuncinsa shine a kashe shi. To ba a kashe shi ne ma bala'i ba, a ina ya kisan kan? Idan ka ɗauki daudar Najeriya sai ka je da ita Ka'aba ka wanke ko? To idan ka ɗauko in daudar daga Ka'aba ka ɗauko ta, ina za ka kai ta a duniya ka wanke ta? Idan tufafi najasa ta taba sai a sa ruwa a yi me? To idan shi ruwan ne najasa ta taba, ya za a wanke shi? Kuma abin bakin ciki ɗan Najeriya ne. Ku ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah da kuke tashi kuna zuwa ƙasa mai tsarki. Allah ya ce inna ma umirtu an a'budu rabba hazihi albaldati allazi harramaha. Haramun ne ka je kana fasadi a cikin garin Makka. Akwai waɗanda ke ɗaukan karuwai daga nan Najeriya su tafi da su suna zina da su a cikin garin Makka. Allah, bari mu zo gindin ɗakin naka, nan za mu aikata abin da muka ga dama, duk yadda za ka yi da mu ka yi. Wannan shine aƙidarsu. Wani ɗan siyasa yana takarar gwamna, wani boka ya ce in yana so ya ci gwamna, To sai ya samu yaro saurayi ya tafi da shi Makka, ya samu hotel kusa da ɗakin Ka'aba, yadda daga hotel ɗin yana kallon ɗakin Ka'aba, irin manya-manyan hotel da ke zagaye da ɗakin Ka'aba, irin su Hilton, irin su Zamzam, irin su Asafwa, wayannan manya-manyan hotel. To ya samu ɗaya daga ciki ya buɗe windo, da shi da yaron suna kallon ɗakin Ka'aba, yana luwaɗi da yaron. Sai ya yi wannan kamin ya zama me? Kamin ya zama gwamna. Kuma ya ɗauki yaron ya je wannan shegantakar kuma ya zama gwamna. Yanzu wannan ya zaka ka ce masa akwai Allah yadda? Yaushe kake tunanin wannan gwamnan zai yi adalci? Yaushe kake tunanin wannan gwamnan ba zai kashe wanda ya ga dama ba? Yaushe kake tunanin wannan gwamnan ba zai iya shan jinin mutane ba? Wani ta'addanci ne a duniya kake ji wannan ba zai yi ba? Yaushe kake ji wannan gwamnan zai saurari malaman sunna? Ta ina zai saurare su? Akwai masu ɗaukan yara su je da su suna luwaɗi da su a can. Akwai matan manya a nan Najeriya da za su tafi Makka su nemi karuwai da 'yan mata su tafi da su. Amfaninsu a can shine su rinka yin maɗigo da su a can. Matan manya daga nan za ta biya wa 'yan mata ta kwashe su ta tafi da su Makka, ta je tana maɗigo da su a cikin garin Makka. Makka zama a cikinta yana da ƙa'ida. In ba za ka yi bin ƙa'ida ba, kaka ji. In ka je kaka zauna. Ƙa'ida ta shine karka yi ka saba wa Allah. Ba kaman garin ku bace Makka, ba kaman garin ku bane ita Makka. Ba ma ka saba wa Allah ba, in kai niyyar saba wa Allah ma, Allah sai ya babbaka ka a lahira. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmi.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin, duk wanda ya yi nufi a cikin ɗakin Ka'aba da shishigi da tsallake iyaka, bi zulmin, da zalunci, Allah ya ce nuziquhu min azabin alim, sai mun ɗanɗana mashi azaba mai raɗaɗi. Niyyar sabon Allah ma na iya jawo maka bala'i a cikin garin Makka. To ya kake zamani in ka saba wa Allah? Na taɓa gaya muku wanda ya je daga nan Najeriya da matar shi ta aure ba, amma shi ya je international, ita kuma ta je ta pilgrim. Saboda haka shi yana hotel, ita kuma tana can tare da mata na alhazai na jihar su. An gama aikin hajji, ɗan half time da aka samu, sai je ɗauko matar tasa ya zo da ita wato hotel ɗinsa inda yake, tunda matar shi ce ta halal. Kawai mai gadin hotel ɗin ya tare shi, wani Balarabe, ya ce ba zai shiga da ita ba. Ya ce kai baka da hankali ne, mata ta ce. Shi Balarabe bai iya Hausa ba, shi kuma bai iya Larabci ba. To ya za a fahimci juna? Abubuwa suka hargitse, aka rasa yadda za a yi. Kun san me yake faruwa? Daga ƙarshe sai aka je aka nemo wanda yana jin Larabci yana jin Hausa, don ya zama me? Don ya zama tafinta a tsakaninsu. Ya ce ka gaya masa matata ce, bai isa ya hana ni in wuce tare da ita ba. Aka faɗa wa Balarabe. Balarabe ya kalle shi ya ce a ba ina so in hana shi shiga da matarsa ba ne, sai dai ina so in tabbatar da matar shi ce. Me yake so ya tabbatar? Ya tabbatar da matar shi ce. Aka ce to kai kaji, ba yana so ya hana ka ka wuce da matarka ba ne, yana so ya tabbatar da matan matarka ce. Sai ya ce to ka gaya mashi ya zo mu je Najeriya ya nuna masa limamin da ya ɗaura mana aure da ita. Sai aka gaya wa Balarabe. Balarabe ya ce a ba izgili nake so ya yi da ni ba, ku faɗa masa dalilin da ya sa na ce ban yadda ba. Shekaran jiya ya zo da wata mata ba wannan ba, na ba shi dama ya wuce ya kwana da ita, saboda na ɗauka matar shi ce. Jiya ya ƙara zuwa da wata mata ba ta shekaran jiyan ba kuma ba wannan ba, na ƙara ba shi dama ya wuce ya kwana da ita. Yau kuma ya ƙara zuwa da wannan ba ta jiyan ba, ba ta shekaran jiya ba. Duk da na san 'yan Najeriya an ce suna da ƙoƙari wajen yin aure, amma ina so in tabbatar da matan nasa guda uku duka ya zo da sunan ƙasa mai tsarki. Sai aka ce to kai, Balarabe ya ce a gaya maka ba yana so ya hana ka wucewa da matarka ba ne. Shekaran jiya ka zo nan da wata mata ba wannan ba, ya baka dama ka wuce kun kwana. Jiya ka ƙara zuwa da wata ba ta shekaran jiyan ba, ba kuma wannan ba, ka ƙara wucewa da ita, ya barka ka kwana da ita. Yau kuma ka sake ɗauko wannan, yana so sai ya tabbatar da duka guda ukun matanka ne.
Ita kuma wannan matar tashi da suke tare ta san ba a Saudiya ba ma, a Najeriya ma ita kaɗai ce matar shi guda ɗaya. Tana jin wannan hankalin ta ya tashi. Ta kalle shi ta ce, munafikin Allah, a yanzu irin ta'addancin da kake yi a Najeriya, tsaurin kanka ya kai har a nan ƙasa mai tsarki kusa da ɗakin Ka'aba shi za ka yi? Ta ce, Allah wadanka, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, zaman aure ni da kai ya kare har abada. To shi kuma lokacin sai mazantaka ta tashi, sai ya fusata. Fusata da zai yi sai kwashe ta da mari. Kai mata mari nan da zai yi, tsautsai sai ya hau kansa, sai ya kuskure bai same ta daidai ba, sai yatsan sai ya fada cikin bakinta. Da ta kama yatsan matsiyaci ta taune, ya rinka tsalle na ihu, da kyar aka ƙwace shi, hannunsa yana jini. Ta ce, ka fara jin azabar duniya kamin ka je ka samu ta lahira. Ta juya ta tafi ta bashi aure. To ku kalli mutum ya je da matarsa ƙasa mai tsarki, amma a can ma kuma ya lallaba ya ɗauki matar banza ya je yana zina da ita. Wai ya gama aikin hajji ne, ko gida bai dawo ba ya fara zina kusa da ɗakin Ka'aba. Wannan sai an gaya maka, ai wannan ba sai an gaya maka aikin hajjinsa Allah bai karɓa ba. Ai alamun Allah ya karɓi kyakkyawan aiki da kai shine ka ci gaba da kyakkyawan aiki. Shine alamun Allah ya yi me? Allah ya karɓi kyakkyawan aiki da ka aikata. Allah ka gafarta mana, ka karɓi kyawawan ayyukanmu. Saboda haka duk alhajin da zai je umra ko alhajin da zai je aikin hajji, to ya ji tsoron Allah, ya yi taka tsantsan. Idan bai sa ba, maimakon ya samu lada ya dawo, sai ya ɗebo bala'i ya dawo da shi Najeriya. Bala'in ma ya zame wa 'yan Najeriya bala'i. Allah ka gafarta mana. Shi yasa ya ce, inna ma umirtu an a'budu rabb hazihil balda allazi harramaha. Allah ya ce wa lahu kullu shay, komi na shi ne, inji Allah madaukakin sarki. Ko akwai abin da ba na Allah ba? Babu abin da ba na Allah ba. Shi yasa in tafiya ta yi tafiya za a hura ƙaho, kowa ya mutu a bar komi da ke duniya. Duka ya zama nawa? Duka ya zama na Allah. Yanzu ne ana cewa ka taimaka wa marayu, kana ganin wayo za a maka. Ana cewa ka fidda zakka, kana ganin ya za ka ɗabi dukiyarka ka raba wa talakawa a banza. Aikin me suka yi maka? Kai ba za ka iya cire zakka ka bayar ba. To mu ci gaba da tafiya, kiyama tana nan kuma tana zuwa. Akwai lokacin da zaka mutu ka bar abun, mai gadon naka ma wata ya mutu ya bar abun, ƙarshe abun duka ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shine walahu kullu shay. Allah ya ce wa umirtu, kuma an umarce ni, an akuna minal muslimin, in kasance cikin musulmai. Allahumma ja'alna minal muslimin. Sai ya ce mai kuma gaba da rama?
وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗa wa jama'a cewa cikin abin da Allah madaukin sarki ya umurce ka shine wa an atluwal Qur'an. Allah ya umurce ni kuma in karanta me? In karanta Alqur'ani mai girma. Faman ihtada, wanda ya shiryu da Alqur'ani mai girma, fa inna ma yahtadi li nafsi, wannan ya shiryu ne don me? Don kanshi. In ka shiryu, ka shiryu don kanka. In an yi wa'azi ka gyara halinka, ka gyara halinka don wa? Kan gyara don kanka. Eh? Idan ka kifa, wanda ya ƙi ya gyara, wa man dalla, wanda ya ɓata bayan an karanta masa Ƙur'ani, an faɗa masa hujja, an tabbatar masa da dalilai, amma tsaurin kai ya sa ya ƙi bin Ƙur'anin, ya ƙi bin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce to faƙul, ka gaya masa ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna ma ana minal munzirin, abun sani kawai ni ina cikin masu gargaɗi. Wannan ana koya masu wa'azi wa'azi, ku faɗa wa mutane gaskiya, kada ku ɓoye gaskiya, kar ku ji tsoron faɗa musu gaskiya. Wanda ya aiki da gaskiya ya samu sakamakon aiki da gaskiya a ranar gaskiya, ya shiga aljanna gidan gaskiya a ranar tashin alkiyama. Wanda kuma ya ƙi bi Allah, ya saba wa karantarwar, kada ku damu, kar hankalinku ya tashi, kar ranku ya ɓaci, ku bar shi da ubangijinsa. Allah shi ya san yadda zai yi da shi. Allah ka shirya da mu baki ɗaya. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai alarama.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Allah madaukin sarki ya ce wa qul alhamdulillahi, ka ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Wannan sura tana cikin surori waɗanda Allah madaukin sarki ya rufe su da godiya zuwa ga kansa. Allah madaukin sarki ya ce wa qul alhamdulillah, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun ce akwai surorin da aka buɗe su da godiya, akwai kuma waɗanda aka rufe su da me?
Aka rufe su da godiya. To wannan surar an rufe ta da godiya ga Allah madaukin sarki. Wa qul alhamdulillah, Allah ya ce sayurikum ayatihi fata'rifunaha. Da sannu Allah zai nuna muku ayoyinsa kuma sai kun gane ayoyin ne. Ba yanzu ana muku wa'azi ba, ana cewa ku bi Allah, kuna ganin abun kamar da wasa. Akwai sanda manya-manyan ayoyin Ubangiji za su fara aukuwa. Su ne ayoyi na alamun tashin alkiyama waɗanda Allah ya ambace su a wannan surar. Wata rana mu tashi da safe kawai mu ga rana ta fito ta yamma. Daga nan ka gane cewa me? Kiyama ta zo. Da an fara kuma za su yi ta zuwa ne. Tana fitowa daga yamma sai maganar dujal. Dujal na maganar zuwa sai maganar dabba. Wannan na maganar zuwa sai ka ji saukowar Annabi Isa alaihi salam. Wannan yana zuwa sai ka ji maganar bayyanar Mahadi. Haka su kuma za su zo a jere a jere, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Daga nan sai a tattara a yi the end, duniyar ta tashi gaba ɗaya, in ji Allah. In ba ku fahimci wayannan ayoyin ba, Allah ya ce to manyan ayoyin suna zuwa. Wa qul alhamdulillah sayurikum ayatihi fatarifunaha. Sai Allah madaukin sarki ya ce me? Wa mallahu bighafilin wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Ubangijinka bai zama mai rafkana ba dangane da abin da wayannan suke aikatawa. Allah ka gafarta mana. Wannan ita ce aya ta ƙarshe a cikin wannan sura. Malamai sun ce wannan sura tana karantar da manya-manyan muhimman darussa har guda 21 wanda ita wannan sura take karantarwa. Darasi na farko da sura take karantarwa, tana karantar da mu matsayin Alƙur'ani mai girma, sunayen Alƙur'ani mai girma da kuma siffofi na Alƙur'ani mai girma, wanda shine abin da sura ta fara da shi. Allah madaukin sarki da ya ce Tasin, sai ya ce me? Tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin hudan wa bushra. A nan gurin aka faɗi sunaye guda biyu na Alƙur'ani mai girma. Alƙur'an suna ne na Ƙur'ani, alkitab suna ne na Ƙur'ani. Shi yasa suna iya zuwa a suna, suna iya zuwa a sifa. Wani wurin ya ce tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin, wani wurin ya ce tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Sannan sai aka faɗi siffofi guda biyu na Alƙur'ani mai girma, aka faɗi hudan, aka faɗi bushra. Can kusan ƙarshen surar aka ƙara faɗin wasu siffofin Alƙur'ani mai girma, nan kuma aka ambaci hudan, sannan aka ambaci rahama. Wato surar ta yi magana akan sunayen Alƙur'ani mai girma da me? Da kuma siffofi na Alƙur'ani mai girma. Darasi na biyu da sura take karantarwa shine muhimmancin sallah da zakka. Wannan ne dalilin da yasa duk inda suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma tare Allah maɗaukin sarki yake kawo su. Allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Allah ya ce waɗanda suke tsaye da sallah, sannan suke ba da me? Suke ba da zakka, sannan kuma dangane da ranar lahira, ranar tashin alkiyama, wato su masu sakankancewa ne. Darasi na uku da sura take karantarwa, tana nuna rashin imani da lahira shi yake kawo ɗan adam ya dulmiya cikin zunubi. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Allah ya ce duk waɗanda ba su yi imani da ranar tashin alkiyama ba, Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda muke ƙawata musu munanan ayyukansu, sai ya zama saɓon Allah masu a wajensu ya zama ado, ya zama kwalliya. Abin da yake kawo ɗan adam ya faɗa cikin wannan bala'i shine rashin imani da me? Rashin imani da tashin alkiyama. Darasi na huɗu wanda sura take karantarwa shine tabbatar da Alkur'ani mai girma wahayi ne daga wajen Allah madaukin sarki. Allah ya ce wa innaka latulaqqal qur'an min ladun hakimin alim. Lalle kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kana karɓan Alkur'ani mai girma ne, ana baka shine daga wajen wa? Daga wajen Allah madaukin sarki, wato wanda yake wato shine mai hikima, sannan mai ilimi, sannan kuma shine mai hikima, shine mabuwayi a cikin aikace-aikacensa. Daga Allah madaukin sarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake samu Alkur'ani mai girma. Darasi na biyar da sura take karantarwa shine khawfu tabi'a ya halatta, ba laifi ba ne. Menene khawfu tabi'a? Abinda ya wato a ɗabi'ance zai iya sa ka tsorita, sai ya faru sai ka ji tsoro, kamar ka ji ƙarar bindiga ka firgita. Wannan a ɗabi'ance abu ne da zai iya faruwa. Ka ga maciji ka razana, ko kura ta tinkare ka, ko zaki, ka firgita ka fita da gudu, ko wani azzalumin shugaba yana so ya cutar da kai, kai gudun hijira ka bar garin. Wannan shi ake cewa khawfu tabi'a, ya halatta, domin annabawan Allah ma suna menene? Suna yi. Annabi Musa ma yayi. Allah ya ce wa an alqi asak falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran walam yu'aqib. Yayin da ya jefar da sanda ta zama macijiya karama tana zabura, Annabi Musa sai ya juya da gudu, bai tsaya ba, bai wayoyo ba. Saboda me? Saboda ya riga ya tsorita. Wannan shine ake cewa me? Khawfu tabi'a. Irin wannan tsoron ya halatta, ba haramun ba ne a musulunci. Darasi na biyar da sura take karantarwa, Qur'ani mai girma ba ya gagara shiryar da kafirai ba ne. A darasi na shida, Qur'ani mai girma ba ya gagara shiryar da kafirai ba ne. A kafirai ma sun gane Qur'anin nan gaskiya ne, shegantaka ce da girman kai da tsaurin kai ya hana su imani. Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi jayayya da ayoyin Allah, amma a can cikin zukatansu sun tabbatar, sun sakankance cewa ayoyin na Allah ne. Me ya kawo haka? Shine zalunci da girman kai, shine abin da ya hana su imani da wa? Da Allah madaukin sarki. Darasi na bakwai da sura take karantarwa shine falala da girma da daraja na ilimi. Allah ya ce wala qad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi allazi faddalana ala kasirin min ibadihi almu'minin. Wato Allah ya ce mun ba Annabi Dawud da ainihin Annabi Sulaiman, mun ba su ilimi, duk da cewa masu mulki ne, duk da cewa masu dukiya ne, amma sai Allah bai ambaci ni'imar dukiya ba, bai ambaci ni'imar mulki da ya ba su ba, sai ya ambata musu ni'imar me? Sai ya ambata musu ni'ima ta ilimi da ya ba su. Wannan ya nuna ilimi shine ni'ima ta kololuwa da Allah madaukin sarki yake ba dan adam. Darasi na takwas da sura take karantarwa tana nuna cewa wato idan Allah madaukin sarki ya baka mulki, lalle ka zama ka damu da talakawanka. Ƙoƙarinka ya zaka jawo waɗanda kake shugabanta alkhairi, ya zaka tunkuɗe musu sharri kada ya fada kansu. Hatta iza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Darasi tururuwa ce, amma da ta ga tana jagorancin yan uwanta, ta ga Annabi Suleiman yana zuwa, saboda kar ya tattaka su ya cutar da su, ta kira su cewa su shiga cikin ramuka su ɓuya, saboda tana ƙoƙarin ta kawo jama'a ta alkhairi, ta hana sharri da musifa ya shafi me? Ya shafi jama'arta. Wallahi da dama daga cikin shugabannin Najeriya tururuwa ta fi su adalci wajen shugabanci. Allah ka gafarta mana. Wannan shine darasi na nawa? Darasi na takwas. Darasi na tara, idan Allah madaukin sarki ya baka mulki ko ya baka ɗaukaka ko ya baka girma ko ya maka ni'ima, abin da ake so ka gode wa Allah, kada ka bari wannan ni'imar ta sa ka zama mai girman kai. Wannan ne dalilin da ya sa Annabi Suleiman fatabassama dhahikan min qawliha. Me ya faɗa? Sai ya ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihina. Darasi na 10 wanda wannan sura take karantarwa shine idan Allah ya baka shugabanci, kai kuma ka miƙa wasu mukamai domin gudanar da wasu abubuwa, to ka tabbatar da cewa kana bin diddiki, kana sanin wakilanka nan menene suke yi. In ba haka ba sai rijiya ta bayar guga ta hana. Kai nan ka iya ƙoƙarinka, amma wakilanka a ƙasa sun lalata maka lamurra. Wannan ne yasa aka ce wa tafaqqada tayr wa qala ma li la ara al-huda huda am kana min al-ga'ibin la u'azzibannahu azaban shadida aw la azbahanna aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Dole shugaba ya rinka bincikan waɗanda ya ɗora wa assignment. Wanda aka samu bai yi abin da ya kamata yi ba, kada a bar shi haka, a masa horo, a masa punishment. Any law that there is no any punishment attached to it is just regarded as a dead law. Duk dokar da ba a yi wa mutum horo in ya saba ta, wannan sunanta matattar doka, ba ta da amfani a cikin al'umma. Mun samu darasi guda nawa? Darasi guda 10. Darasi guda goma na 11 wanda sura take karantarwa shine in Allah ya baka shugabanci, ka rinka shawara da al'ummarka, al'ummarka ka rinka shawara da cabinet ɗinka. Kar ya zama kai ka zama one man show da kwakwalwarka kaɗai ka dogara. Wannan ya zama kuskure. Domin Bilkis mai tace? Ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Darasi na 12 da sura take karantarwa, ana so duk abin da zaka fara ka fara da sunan Allah madaukakin sarki. Annabi Suleiman da zai rubuta wa Bilkis wasiƙa, da me ya fara? Innahu min Suleiman. Sai ya ce me? Wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ana so duk abin da zaka fara na alkhairi, ana so ka fara da sunan wa? Ana so ka fara da sunan Allah maɗaukakin sarki. Darasi na 13 wanda sura take karantarwa, masu ƙullawa jama'a makirci, masu ƙullawa masu da'awa sharri da makirci, to ƙarshe makircin su da bala'in su akan su zai sake komawa. Wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiquna. Allah ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Duk masu kullawa masu da'awa makirci, masu kullawa masu wa'azi makirci, ku basu.
Ƙarshensa zai zo wata rana, in ji Allah maɗaukin sarki. Darasi na 14 wanda sura take karantarwa, jahilci da Ubangiji, rashin sanin Allah shi ke sa ɗan adam saɓawa Allah. Waluɗan iz qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun a innakum latatuna ar-rijala shahawatan min dunin nisa bal antum qaumun tajhalun. Darasi na 15 wanda sura take karantarwa shine tana karantar da wato muhimmancin godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Ana so ka zama mai yawan godiya ga wa? Ga Allah maɗaukakin sarki. Wato godiya ga Allah maɗaukakin sarki babbar ibada ce wacce Allah maɗaukakin sarki yake so. Darasi na 17 wanda sura take karantarwa, tana karantar da at-tauhidur rububiyya yastalzimu tauhidul uluhiyya. Wato tauhidul rububiyya shi ke lizimtarwa ɗan adam da tauhidul uluhiyya. Wato in ka kalli aikace aikacen Allah, ka gane Allah ne yake yin su, wannan shi zai sa ka gamsu wanda ke wannan aiki shi kaɗai kamata a bautawa. Duk wanda bai wannan aiki ya kamata a bauta mashi? Bai kamata a bauta mashi ba. Wannan sai ya jawo maka tauhidul uluhiyya, sai ka kaɗaita Allah maɗaukin sarki da bauta. In ka kalli rububiyya ta Ubangiji, wannan sai ya sa ka samu uluhiyya, sai ka kaɗaita Allah maɗaukin sarki da bauta. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya kawo mana tambayoyi da yawa na aikace aikacen da yayi na ainihin wato rububiyya, tun daga ayar da muka karanta daga baya, amman khalaqa samawati wal ard. Allah maɗaukin sarki daga nan ya ɗauko, bai dakata ba, yana ta lissafo su, yana ta ƙirgo su, in yayi tambaya har zuwa inda ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wato wannan yana nuna mana yadda tauhidin rububiyya yake lizimtarwa ɗan adam da tauhidin me? Da tauhidul uluhiyya. Darasi na 18, sura tana karantar da mu duk duniya sama da ƙasa ba wanda yake da ilimin gaibi sai wa? Sai Allah maɗaukin sarki. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Wa'anda ke sama da waɗanda ke ƙasa babu wanda ya san gaibi sai wa? Sai Allah maɗaukakin sarki. Darasi na 19 da sura take karantarwa, tana lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa kada ya damu da an ƙaryata shi. Shi yasa bayan Allah ya yi magana kan yadda kafirai suke ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya ce fala tahzan alaihim wala takun fi dhaiqin mimma yamkurun. Kar kai bakin ciki, kar ka zama cikin kunci saboda makirce makircen da suke maka. Darasi na 20 da sura ke karantarwa, tana karantar da alamomin tashin alkiyama, tun daga inda Allah ya ce wa iza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Allah ya magana akan busar ƙaho, ya yi magana kan yadda za a tattaro mutane a ranar tashin alkiyama. Allah maɗaukin sarki ya yi magana akan yadda za a yi da duwatsu a ranar tashin alkiyama, ya yi magana kan yadda zai hukunci akan bayi a ranar tashin alkiyama. Allah ya jero mana alamomi alamomi masu yawa da suke nuna alamun tashin kiyama, da in kiyamar ta tsaya ya lamurra za su kasance. Darasi na 21 da sura da take karantarwa shine muhimmancin garin Makka, wanda saboda shi Allah da ya zo magana akan tauhidi sai ya jingina kansa zuwa garin, ya ce shi ubangijin wannan gari ne, domin a nuna wa mutane gari ne mai daraja, gari ne mai kima, wanda ba a so ka saba wa Allah maɗaukin sarki a cikin wannan gari. Malamai suka ce wa'annan su ne gingima gingiman darussa guda 21 da sura take karantarwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Gobe Allah ya kai mu za mu tashi sura ta gaba, ita ce Suratul Qasas. Amma kamin nan, kwamitin marayu suna sanar da cewa jiya wani bawan Allah ya kawo gudunmuwa ta turamin zannuwa guda 10. Wata baiwar Allah ce ko? Wata baiwar Allah, kai ku ce Allahu Akbar. Mace ce baiwar Allah, amma ta aiko da turamin zannuwa guda nawa? Guda 10. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan wani bawan Allah wanda shugaba da kansa ya ce zai sanar da shi domin ya ba da gudunmuwa wa kwamitin marayu, wato shine Abdulaziz, wato Murtala Nyako. Yau ya ba da gudunmuwa wa kwamitin marayu, gudunmuwa ta shinkafa.